Sa'an ga manyan-manyan malaman kimiyya waɗanda ke ittila'i cikin ƙur'ani, su duba ƙur'ani su ga gaskiyar da ke cikin ƙur'ani, su ma wasunsu su musulunta, wasu kuma su yi zance mai nuna addinin musulunci gaskiya ne. Wannan abin ya ɗibi hankalin da dama daga cikin Amerikawa da mazauna ƙasashen Europe. Suka ga cewa anya wannan addinin ba gaskiya ba ne. Ga malaman kimiyya na ɓangarora daban-daban suna cewa sun diba ƙur'ani, sun yi nuta ciki, sun ga duk abin da ke cikin ƙur'ani gaskiya ne, sun ga ilimin da ke cikin ƙur'ani wanda aka saukar shekara 1400 da suka wuce, gashi yana gaskatawa har yana ƙarin haske ga ilimin da ake da shi na wannan zamanin na shekara ta 2000 da wani abu. Suka ce kayan abin nan akwai ban mamaki, ba a taɓa samun wanda ya rayu shekara 500 da suka wuce ya zo da ilimi har zuwa yau ba a mai gyara ba. Yana da wahala ka zo da tiyori a shekara 100 ba a maka gyara ba. To amma ga annabi ya zo da shekara 1400, aya sama ga 6,000, amma babu gyara ko guda ciki, babu kuskure ko guda ciki, kome gaskiya ne ke cikin ƙur'ani, haƙƙul yaƙini. Aka samu irin su Professor Kate L. Moore, ya ce wallahi ya duba ƙur'ani ya ga abin ban mamaki, ya ga abin ban tsoro. Ya duba ɓangaren embryology ya ga abin da ke cikin ƙur'ani gaskiya ne, har ma malaman kimiyyar wannan zamanin ma ƙur'ani na ƙara musu ilimi. Ya ce wallahi ba mamaki ma wani ilimi sai nan zuwa shekara 100 ma za a ida fayyace shi, kuma ga shi rubuta cikin ƙur'ani 1400 years ago. Aka samu wani Professor E. Marshall Johnson, shi ma a field na embryology ya ba da irin wannan shaida. Aka samu wani Professor Joy Light Simpson, shi ma ya ba da irin wannan shaida. Su Alfred Kroner su ma suka zo kan abin da ya shafi origin of the universe, abin da ya shafi Big Bang Theory. An ce Big Bang Theory is the most important discovery of this century. The most important discovery. Sai gashi ya lalaba, gashi ya gaishe cikin ƙur'ani. Ya ce kai, ya ce bai min wahala in tabbatar da cewa wannan ƙur'anin ba ɗan adam ya rubuta shi ba, wallahi daga wurin Allah yake. Kamar yadda Kate Elmore yake cewa wallahi ni yau abin da na gani cikin ƙur'ani ya shaida mini cewa Muhammad manzon Allah ne. Professor Yoshidu Kusan na Astronomy Department shi ma ya leƙa cikin ƙur'ani. Professor He William Durajarayo Tijata Tijasin na anatomy, shi da ma aka kammala mishi bayanin wasu ayoyin ƙur'ani, da ya miƙe ce kai jama'a, ya ce wannan ilimin shekara 100 da suka wuce ma bai yiwa ka zo da iri ne, balle shekara 1400 da suka wuce. Ya ce kai, it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Professor Maurice Bucaille rubutu ma ya yi musulunci da kimiyya, ya yi ta kawo ayoyin da sun kai daidai da kimiyya ta zamani. Professor Sir Thomas Brunton da makamantansu, professors ga sunan na science da dama, an ba su ƙur'ani ne fa da niyyar wasunsu su duba su ga kuskuren da ke ciki su fito da shi domin a yi campaign, a nuna ma duniya ƙur'ani ƙarya ce, musulunci ba gaskiya ba ne. Sai ga shi bincikensu ya nuna ƙur'ani gaskiya ne. Sun fito suna bayanai masu nuna cewa ƙur'ani gaskiya ne. Sun fitar da scientific proof cikin ƙur'ani waɗanda ke tabbatar da cewa ƙur'ani fa littafin Allah ne, bai yiwa ɗan adam ya zo da iri ne. Akwai waɗanda suka kalli sound da light ƙarƙashin abin da ake kira waves. Muna da sound waves, muna da light waves. Sound wave mechanical ne ko? Shi kuma electric waves Ko kuma mu ce light waves is electromagnetic. Light is electromagnetic. To shi na suka ce can da wake da ilimin frequency na sound, matsayi ne na waves, da kuma frequency na light. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa, ba wanda yake da ilimi, ba wanda yake da sani na wani abu da ake kira waves, balle ya san abin da ake kira frequency ko wavelength ko velocity of sound ko velocity of light, ko ba haka yake ba? Ba wanda ya san wannan. To sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanar da mu cewa akwai sound inda ba ka iya ji da kunnenka, akwai kuma light wadda idanunka ba su iya gani. Akwai sound wanda kunnenka bai iya ji, akwai kuma light wadda idanunka ba su iya gani. Haske ne ya fi ƙarfi idonka, don haka ko gashi kai duhu kake gani. Annabi ya ce inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba kwa gani, wa asma'u ma la tasma'una, kuma ina jin abin da ba kwa ji. Hadisi ne da Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin Aljami, hadisi na 2312. Ibnu Majah a littafin Sunan, hadisi na 4190. Sannan Imamu Ahmad a Al-Musnad, hadisi na 7499 da hadisi na 21516. Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6706. Sa'annan Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1722. Annabi ya karantar da kenan kunnen ka yana da frequency na sound inda yake iya ji, sannan yana idanunka suna da frequency na light inda kake iya gani. Da an wuce wannan frequency, an wuce ka. To sai kimiyyar zamani ita ɗaya ta iya sanin haka, a ce wani na iya ganin abin da wani bai gani, kuma wani na iya jin abin da wani bai ji. Da aza duk abin da nake iya gani shi kowa ke gani, abin da nake iya ji shi kowa ke ji. To ashe kunnenka yana da frequency limit, yana da range na frequency daga 20 hertz zuwa 20 kilohertz. Iyakacin abin da kunnen kake ji, da zarar sauti bai fada cikin wannan frequency ba, baka ji ne. In ma kana adult, babban mutum, mafi yawanci ma bakinka ka ji 17 kilohertz. Akwai sauran 3 kilohertz wanda baka ji ko ya cika 20. Daga 17 to 20 ba 3 ba ne. Jaririn yaro yana jin saura. Don haka za ka ga jariri yana zaune sai ga yana dariya, yana zaune, yana kwance sai ka ga yana dariya, yana jin sautin da baka ji. An fahimta? Yana jin innahu yasma'u ma la tasma'u ko ma la tasma'una, yana jin abin da ku ba ku ji. Kare za ka ga dona kai ne ƙasa haka ya yi shu, yana jin sautin da baka ji. Yana iya jin sauti har mai 45 kilohertz. Shi yana jin 45,000 hertz kenan, 45 kilohertz. To shi Annabi yana iya jin ɗumin da ba mu ji. Shi yasa ya wuce ga wani kabari ya ce innahuma la yu'azzaban, ya ce wallahi ane musu azaba. Yana jin kukansu, amma sauran sahabbai ba su jin kuka, saboda frequency na kunna Annabi ya wuce na sauran mutane. Annabi yana zaune cikin mutane kawai sai a ji ana mishi wahayi, shi yana jin wahayin da ake mishi, amma sauran mutane ba su ji. Saboda mi? Frequency na Annabi ya wuce na sauran mutane. Haka ma sai ya ga mala'iki, ga mala'iki yana gani, saura ba su gani nai. Don mi? Saboda light ɗin da Annabi ke iya gani ya wuce range na light ɗin da sauran mutane ke iya gani. Akwai red light, ita ke da lowest frequency. Don haka idan ka shiga light wadda take ƙasa ga red light, ba ka iya ganin ta, kamar radio waves, microwaves da infrared, duka ba ka iya ganin su. Sannan akwai orange, yellow, green, blue, indigo and violet. In ka ɗauki violet kuma akwai ultraviolet, akwai light waɗanda suke sun wuce wannan frequency, ba ka iya ganin su. Shi ko Annabi an buɗe idanu ne, yana iya ganin frequency na light wanda sauran mutane ba su iya gani.
Bakin abin da ni da kai muke iya gani 3.75 times 10 to the power of 14 hertz zuwa 7.5 times 10 to the power of 14 hertz. Duk abin da bai cikin wannan cover ɗin ta light ɗin baka iya gani ne. Shi kuma annabi yana iya ganin abin da ya wuce haka, don shi na annabi ke iya ganin abin da ba mu iya gani. Wannan ya nuna tun lokacin da annabi ya faɗi wannan hadisin, scientist suka kalla suka ce to ashe akwai light wanda mutane ba su iya gani, akwai kuma sound wanda mutane ba su iya ji. Wannan sound da mutane ba su iya ji wanda ya wuce 20 kilohertz, suka ce shi ake kira ultrasound. Ultrasound wanda shine ake amfani da shi asibiti a ɗauki hoton ciki ko scanning. Ultrasound ba ka iya ji ne, sound ne mai mugun ƙara, amma ga shi saboda ƙara ce ta wuce iya inda magana ɗisan kunnen kake iya kai, ba ka iya ji ne. Amma in akwai kare wurin nan zai ji ana wata irin ana fitar da wani sauti na tashin hankali. To shi annabi yana ji. Shi ko ultrasound duk mai ji ne in ya ji shi zai ji ya ɗan ruɗe, hankali ne ya tashi saboda ƙarar sautin. Don shi na in ana saukan mu annabi wahayi sai za annabi yana zufa. Ummul mu'minin Aisha ta ce wala qad ra'aytuhu yanzilu alaihi alwahyu fil yawmi shadidil barad fayafsimu anhu wa inna jabinahu la yatafassadu arqa. Tace cikin yini mai sanyi kamar ana snow, ana saukan mu annabi wahayi amma kuma yana zufa. Da za a buɗe kunnen ka ji ultrasound tsakiyar snow, zufa za ka riƙa yi. To wannan ilimin gabaki ɗaya fa sai da annabi ya zo sannan aka san shi. Lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi babu wanda ya san wannan ilimin. Scientist suka ce mai zuwa da wannan zurfin ilimin dole kasance manzon Allah ne. Na yi ta ba mu misalai na abubuwa na science ko? Wanda in na zo gobe gabanin mu shige ga wannan ayar zan ba mu wasu 'yan misalai kalilan waɗanda suka sa scientist da dama suka yi ta musulunta, wanda wannan daga ƙarshe ya sa dole ƙasashen Turai suka ɗauki himmar a toshe irin waɗannan gaskiyoyin da ke cikin ƙur'ani, a hana su bayyanu, wanda yana cikin kitmanul haq, ɓoye gaskiya, a hana su bayyanu domin kada mutane su gane addinin musulunci gaskiya ne. Bisa ga wannan aka yi ta ɓoyo, aka yi taima musulunci shurur wanda ake musu yau.